A shekarun baya-bayan nan an samu karuwar tsaffin taurarin fina-finan Hausa da ke fitowa suna neman taimako sakamakon matsalolin rayuwa da suka shiga ciki. Jama'a da dama na mayar da martani kan yadda ake yawan samun tsofaffin taurarin fina-finan Kannywood da ke fitowa fili suna neman taimako saboda matsalolin rayuwa da suka fada ciki. Na baya-bayan nan shine yadda fitaccen ɗan wasan kwaikwayon Hausa Abdullahi Sha'ibu, wanda aka fi sani da Karkuzu, ya nemi jama'a su taimaka masa sakamakon larurar makanta da yake fama da ita. A wata hira da ya yi da Zinariya TV, ya bayyana cewa yanzu haka abinci na neman gagararsa, haka kuma tuni ya makance kuma gashi ba shi da matsuguni. Wannan lamari dai ya yi matuƙar jan hankalin jama'a a shafukan sada zumunta inda ake ta muhawara. Haka ne ma ya sa shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan na Najeriya Ahmad Musa ya bashi naira 500,000 da yi masa alkawarin saya masa gida da ya kai na naira miliyan 5. Shin ko me yasa taurarin Kannywood ɗin ke yawan neman taimako? Masana da masu tsokaci kan harkokin Kannywood sun bayyana dalilai da dama da suke gani na sawa tsofaffin taurarin fina-finan Kannywood ɗin suke shiga mawuyacin hali da kan kai su ga neman taimakon. Dr. Muhsin Ibrahim malami ne a cibiyar nazari kan Afirka da ke a Jami'ar Cologne ta ƙasar Jamus, ya shaidawa TRT Afirka cewa mawuyacin halin da 'yan wasan Hausa ke shiga na da nasaba da abubuwa uku. Na farko, ya bayyana rashin tsari, inda ya ce rashin tsari a masana'antar shirya fina-finai ta Kano da a matsayin abin farko da yake jawo wannan matsalar. Ya ce dama masana'anta ce da take tafiya babu tsari, don haka babu wata kwantiragi da mutum zai sanya hannu idan zai yi fim ko wani tanadi, alal misali, da za a iya sakawa a wani asusu. Ya kara da cewa babu wasu tsare-tsare kamar na fansho, yadda idan girma ya cimma mutum ko rashin lafiya ko mutuwa zai iya amfana ko iyalansa su amfana a wani fansho ko giratuti. Baki ɗaya babu wannan tsari. Masanin ya ce ana tafiyar da masana'antar ne a tsarin zo ka yi mini aiki na baka kuɗi. Baya ga wannan kuma akwai rashin tanadi, inda Dr. Muhsin ya bayyana cewa a wannan ɓangaren 'yan wasan Kannywood sun rabu gida biyu. Ya ce wasu daga cikinsu da Allah ya musu ɗaukaka sun samu kuɗi da yawa, da ƙarshe sai su yi tunanin kamar wannan rayuwa za ta ɗore, sai su ƙi tanadin komai. Da yawa kuma ba sa iya yin tanadi, domin kuwa a gaskiya Kannywood industry ce da yawanci kuɗin sayan abinci ake samu kawai. Shi yasa lokacin da tauraruwarsu ta daina haskawa ko rashin lafiya ya same su ko girma ya cin musu, sai abubuwa su dagule, in ji masanin. Baya ga wannan akwai rashin haɗin kai. Dr. Muhsin ya kuma bayyana rashin haɗin kai a matsayin wani dalilin, inda ya ce duk masana'antu waɗanda suke da tsari da suka haɗa da makarantu ko bankuna ko kafafen yaɗa labarai ko ma'aikatu, akan samu rayuwa ta juyawa wani baya saboda asara ta rayuwa ko rashin lafiya. Idan akwai haɗin kai, za a haɗu ne a taimakawa wanda irin wannan matsala ta faru da shi, ba sai ya je wajen wani ba. Amma saboda Kannywood ba su da haɗin kai, shi yasa ba sa iya magance irin waɗannan matsalolin sai an fito cikin duniya an sanar da ita. Dr. Muhsin ya yi gargaɗin cewa akwai buƙatar masu tasowa a harkar fim su koyi darasi kan waɗannan abubuwa da ke faruwa. Akwai dai taurarin fina-finan Kannywood da dama da suka fito fili suna neman taimako sakamakon wata matsala da suka shiga ta rayuwa. Akasari, taurarin sun yi fice a fina-finan Hausa na baya, kuma neman taimako da suka yi ya janyo cece-kuce matuƙa ga masana'antar ta Kannywood. Na farko akwai Bashir Bala Ciroki, wanda a kwanakin baya ya koka cewa an daina saka shi a fim, abin da a cewarsa ya jefa shi cikin halin matsi na rayuwa. Ya bayyana cewa matsin da ya shiga ya sa ya koma sayar da kunun zaƙi don ciyar da iyalansa. Wannan lamari ya janyo hankalin jama'a a lokacin, wanda hakan ya sa aka kafa gidauniya domin tara masa kuɗi. Shafin Northern Hibiscus a Instagram ya tara masa kuɗi kimanin naira 215,000 domin tallafa masa. Sai kuma Idris Moda, tsohon fitaccen ɗan wasan Hausa wanda ya yi suna a fim ɗin Wasila tsakanin shekarar 2018 zuwa shekarar 2021. An ta tattaunawa a kansa a shafukan sada zumunta bayan an rinka yaɗa hotunansa ana neman taimako sakamakon wata rashin lafiya da ta kai ga yanke masa ƙafa. Kafin yanke masa ƙafar dai, har jita-jita aka yi ta kan cewa ya rasu. Moɗa ya bayyana cewa ya shafe shekaru da dama yana fama da ciwon siga.
A kwanakin baya an yi ta ganin bidiyon Tahir Fagge yana rawa a gidajen gala. Wannan batu ya yi matuƙar tayar da hankalin jama'a da kuma jawo cece kuce. Sai dai tsohon tauraron na fina-finan Hausa ya bayyana cewa rashin lafiya da kuma mawuyacin halin rayuwa ne suka sa yake zuwa yana yin wannan rawa. Ya bayyana cewa yana yin rawar ne domin samun kuɗin da zai saya wa kansa maganin ciwon zuciya da yake fama da shi. Shi ma marigayi Sani Garba SK ya shiga mawuyacin hali kafin rasuwarsa sakamakon ciwon siga da hawan jini. Sani SK na daga cikin taurarin Kannywood da farko-farko wanda ya yi fina-finai da dama kuma ya yi suna a cikinsu. Fim ɗin Badali na daga cikin wanda ya ɗaga marigayin ya yi suna. Ya yi fama da doguwar jinya kafin rasuwarsa, inda aka yi ta yawo da bidiyon sa a shafukan sada zumunta. A lokacin da yake fama da tsananin rashin lafiya, ya ɗauki wani bidiyo inda ya yi kira ga masoyansa da su agaza masa kan halin da yake ciki na rashin lafiya.